Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na guzirin mai azumi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda idan dai bamu manta ba a darasin da ya gabata a baya, muna nan muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi lokacin yin azumi, wanda mun yi magana akan lokaci da azumi yake zama wajibi akan mutum, shine lokacin da aka ga watan Ramadan. Mun ji kuma ta yaya ake ganin watan Ramadan ɗin da kuma wasu daga cikin hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da ganin wata, kamar abin da ya shafi mutumin da ya ga wata shi kaɗai ba a karɓi ganin shi ba da hukuncin azumin shi. Sannan abin da ya shafi ganin wata, shin yana game dukkanin al'umma ne ko ya taƙaita da wurin da aka ga wata ne, da sauran matsaloli da suke da alaƙa da wannan. Sannan kuma mun tattauna akan lokacin kamewa ɗin, lokacin da ake fara azumi na wuni, wanda mun ji cewa ana farawa ne daga lokacin da alfijir ya fito, yana kuma tiƙewa ne a lokacin da rana ta faɗi. A tsakanin waɗannan lokutan guda biyu mun fara tattaunawa akan abubuwan da suke da alaƙa da lokaci na farko, shine fitowa alfijir. Sannan bayan nan mun fara da waɗansu faɗakarwa waɗanda suka biyo bayan wannan matsalar, wanda mun ji faɗakarwa ta farko shine abin da ya shafi mutumin da yake shakka alfijir ya fito ko alfijir bai fito ba, kuma ya ci abinci a wannan lokacin. Mun ji maganganun da malamai suka yi dangane da wannan matsala. Sannan wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha a lokacin da yake shakka na fitowa alfijir ɗin, shi ma mun ji abin da malamai suka faɗa dangane da wannan matsala. Za mu tashi kamar yadda muka yi alkawari a darasin da ya gabata akan faɗakarwa ta biyu. Faɗakarwa ta biyu tana da alaƙa da muhimman abubuwan da ya kamata ya zamanto mai azumi ya kula da su. Don haka wannan zai sa in karanta waɗansu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guda uku, waɗanda za su ƙarfafi mai azumi su taimaka mai wurin ganin ya tsare azumin nashi, ya yi irin azumi wanda shari'a ta yarda da shi. Hadisi na farko, hadisin da al'imam Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Imam Hakim suka rawaito daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, wanda kuma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya ce hadisi ne sahihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa laisa siyamu min al-akli wash-shurbi, innama siyamu min al-laghwi war-rafath, fa in sabbaka ahadun aw jahila alayk faqul inni sa'imun inni sa'im. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba azumi kaɗai shine mutum ya kame daga ci ko sha ba, ba shi kaɗai bane azumi. Ba wai kawai don baka ci abinci ba, baka sha abin sha ba, wannan kaɗai shine azumi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kenan mai azumi da ya kame daga ci ko sha yana da buƙatuwa zuwa ga waɗansu abubuwa wanda su ma suna cikin aikin azumin da yake aikatawa. Manzo Allah ya ce innamas siyamu minal lagwi war rafath. Azumi na haƙiƙa wanda shari'a ta yadda da shi, wanda yake karɓaɓɓe a wurin Allah, wanda yake cika falalar da aka lissafa a baya na wanda ya yi azumi, wanda yake sa mutum ya samu gafarar zunuban shi idan ya aikata, to shine azumin da mutum ya kame daga wasu abubuwa na wargi da wasanni waɗanda suke na banza, warrafath, da kuma maganganu waɗanda suke na banza waɗanda shari'a bata yadda da su ba. Wannan shine azumi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ana. Da haka idan mutum ya tsaya a matsayin shi na mai azumi, amma kuma wannan azumin bai hana shi ya rinƙa yin maganganu na banza ba, wannan azumin bai hana shi ya rinƙa yin maganganu na batsa da zage-zage da sauransu ba, to wannan azumin ya zamanto azumi wanda bai cika kasancewa, bai cika a matsayin azumi wanda shari'a take kallon shi a matsayin azumi ba. Da haka manzon Allah ya ce ba azumi shine azumin da ake kamewa daga abinci da abin sha kawai ba, azumi ya shafi kame gaɓoɓinka daga aikata ayyuka da Allah ya haramta, kame bakinka daga faɗan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, to wannan shine azumi. Idan muka kalli wannan hadisin, ya ‘yan uwa masu azumi, za mu fahimci cewa lallai azumi yana buƙatar a kammala shi ya zama kammalallen azumi. Lallai azumi yana buƙatar in an kalli gaɓoɓinmu a san cewa muna azumi. Lallai azumi yana buƙatar idan an ji maganganun da suke fitowa daga bakinmu a san cewa muna azumi. Ba wai azumi kawai shine dan ba ma cin abinci, ba ma shan abin sha shine azumi ba. Da haka a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa mana irin azumin da shari'a ta yadda da shi, irin azumin da Allah yake so, irin azumin da Allah yake alfahari da masu aikata shi, shine azumin da aka kame daga ayyukata ayyuka na haramun a cikin shi, azumin da aka kame daga maganganu waɗanda suke na haramun da saɓan Allah a ciki. Shi yasa ma manzon Allah ya ce ko da wani zai zage ka ko zai yi maka wauta da jahilci da rashin hankali, sai ya ce sai ka ce mai inni sa'imun inni sa'im, ka ce ni azumi nake yi. Ma'ana idan ka manta ma ka tuna ma zuciyarka cewa kai fa mai azumi ne, bai kamata ka rama zagi ba. Kai mai azumi ne, bai kamata in an yi maka wauta da jahilci kai ma ka rama da wauta da jahilci ba. Kai mai azumi ne, bai kamata in an faɗa maka maganar banza kai ma ka mayar da maganar banza ba. Wannan shine ma'anar idan wani ya zage ka ka ce ni mai azumi ne. Haka kuma ka faɗa da baki wanda bai sani ba ya san cewa kai azumi kake yi, saboda ya san mai azumi baya munanan ayyuka, mai azumi baya ɗaukan fansa da mummunan al'amari da aka yi mai. Mai azumi yana mai haƙuri ne da kamewa, kamar yadda ya yi haƙuri yana jin yunwa bai ci ba bai sha ba, to haka kuma an zage shi ko an yi mai wani abu na wauta da jahilci, zai ci gaba da yin haƙuri, ya ci gaba da kamewa, ba zai rama da irin abin da aka yi mishi ba. Wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Shi yasa ma shi kanshi azumin, watan azumin ake kiran shi da suna shaharus sabr, watan haƙuri, saboda duk abin da yake faruwa a ciki ya gina akan haƙuri ne. Ka haƙura ka aje abinci, ka haƙura ka aje abin sha, ka haƙura ka aje duk wani aiki da aka haramta, sannan ka haƙura ka aje duk wata magana da aka haramta. Wannan ya nuna cewa kana azumi cikakke wanda ya dace da shari'a. Amma azumin da akwai zage-zage a cikin shi, azumin da akwai cin mutuncin mutane a cikin shi, azumin da akwai maganganu na batsa da fasikanci a cikin shi, wannan azumin bai cika irin azumin da shari'a take nema ba. Wani azumi ne na wani ɓangare, amma kuma ba a yi azumin wani ɓangare ba, wanda kuma musulunci ana buƙatar a yi duk abin da aka yi umarni a matsayin shi na cikakke ne. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan.
Da haka dole ne mu kare azuminmu daga fadawa cikin irin waɗannan miyagun ayyukan wayanda suke karya ginshiƙin azumin, wayanda suke lalata falala da daraja da kamala ta azumin. Dole mu kame azumin mukanmu daga fadawa zuwa aikata waɗannan abubuwan. Hadisi na biyu, hadisin da Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Bukhari suka rawaito, shi ma dai daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Manzo Allah ya ce duk wanda bai bar qawla az-zur, magana ta ƙarya, ta rashin gaskiya, magana ta yaudara, magana ta ha'inci, duk wanda bai aje ta ba a lokacin da yana azumi, wal amala bihi, da kuma aiki da ƙarya ɗin da yaudara da ha'inci, idan mutum bai bar su ba a lokacin da yana azumi, sannan kuma ya ci gaba da yin azumi yana aikata irin waɗannan abubuwan, falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Manzo Allah ya ce to Allah bai da buƙatar mutum ya aje abinci ko ya aje abin sha. Me amfanin azumin da kana yin shi amma kuma kana aikata ayyukan da yake sabo ne na Allah? Menene amfanin azumin da kana yi amma bakinka yana furta abubuwan da suke sabo ne na Allah subhanahu wata'ala? Da haka azumin da ake buƙata ya zama azumi karɓaɓɓe shine azumin da bayan an kame daga ci da sha, aka kame kuma daga aikata abubuwa na haramun. Da haka manzon Allah ya ce duk wanda bai aje waɗannan abubuwan ba, to Allah maɗaukakin sarki ba shi da buƙatar ajiye abinci da yayi, ba shi da buƙatar ajiye abin sha da yayi, ma'ana azumin shi da yayi yunwa ce kawai, ba zai ta fa'idanta da komai ba face wannan yunwar da ya sha ta azumi. Ba za a ce azumin shi kwata-kwata bai yi ba sai ya sake. Azumin shi ya yi amma bai samu azumi kammalallen azumi wanda shari'a take buƙata ba. Ya yi azumi amma mai naƙasu, ya yi azumi amma mara kamala. Saboda me? Saboda wannan gargaɗi da manzon Allah ya yi na cewa Allah bai da buƙatar ya aje abincin shi, kuma Allah bai da buƙatar ya aje abin shan shi, saboda ya zama azumi ne a cikin ƙarya da yaudara da aiki da ƙaryar da kuma aiki da yaudara. Hadisi na uku, wanda yake shine daga cikin abubuwa masu haɗari wanda suke fuskantar mai azumi, shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hadisin da al-Imam Ibn Majah ya rawaito, shi ma dai daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da yawa daga cikin masu azumi ba shi da komai na sakamakon wannan azumin in ba yunwa ba. Ana yunwar da ya sha ta wannan wunin ita ce sakamakon shi kawai, amma ba shi da wani sakamako a wurin Allah subhanahu wata'ala, ba shi da wani tattali da aka yi wanda zai samu na lada a ranar al'iyama a wurin Allah. Sakamakon shi kawai shine wannan yunwar da ya ɗanɗana ta wunin da wannan ƙishin da ya ɗanɗana, wannan shine sakamakon shi, bai da wani sakamako bayan nan a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya ce wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Sannan kuma da yawa daga cikin masu ƙiyamun laili, waɗanda suke tsayuwa su yi ƙiyamun laili a cikin dare a watan Ramadan, ba abin da suke samu na sakamako in ba wannan hana idansu bacci da suka yi da daddare ba, shine kawai sakamakonsu, amma ba su da sakamako a wurin Allah. Saboda me? Saboda aikin ba sun yi shi irin yadda Allah yake so ya yarda da shi ba ne, aikin ba sun yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar ba. Da haka wannan hadisin hadisi ne mai haɗari wanda yake tabbatar mana da cewa zai iya yiwuwa mutum ya yi azumin ya gama, ya dai sauke farilla, amma kuma ba shi da sakamako a wurin Allah.
Cewa azumi yana nisantar da mutum daga wuta ranar alƙiyama tafiyar shekara 70, baya cikin waɗanda za su samu wannan falalar ranar alƙiyama. Cewa a cikin aljanna akwai wata ƙofa Babur Rayyan wanda masu azumi kaɗai za su shiga ta cikinta, ba zai sami shiga cikin wannan tawagar da za su shiga cikin wannan ƙofar ba, saboda azumin shi ba irin azumi wanda yake mai da mutum ya samu cancantar shiga cikin wannan ƙofar ba ne. Haka duk wata falala da aka faɗa ta mai azumi, da ake cewa wanda ya azumci watan Ramadan za a gafarta mai zunuban shi da suka gabata gaba ɗaya, ba zai samu wannan falalar ba. Saboda me? Saboda azumin shi bai yi azumi irin wanda ake buƙata ba. Da haka wajibi ne akan mu ya ƴan uwa mu tabbatar da cewa mun yi irin azumin da Allah yake buƙata ya yarda da shi, mu kuma tsare azumin ta hanyar tsare bakunanmu, harasanmu da kuma gaɓoɓinmu. Ya zama ba ma aikata wani aiki a cikin azumi sai abin da Allah ya yarda da shi, ba ma faɗan wata magana sai maganganu waɗanda Allah yake so ya yarda da su. Wannan ma yana daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Manzon Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah kuma ya imani da ranar alƙiyama, rana ta ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Kina magana ko dai ta zama alkhairi ko kuma ta zama sharri ko kuma ta zama ba alkhairi ba ce ita ba sharri ba. To sai aka zaɓa ma wanda ya imani da Allah da ranar alƙiyama cewa in dai zai yi azumi, in dai zai yi magana, to ya zama maganar shi alkhairi ce ko kuma ya kame bakin shi ya yi shiru. Wannan shine abin da ake buƙata ga mumini a koyaushe a rayuwar shi. To ina kuma ga muminin da yake cikin ibadar azumi, ina kuma ga muminin da ya kame bakin shi bai ci ba bai sha ba saboda neman yarda Allah, amma kuma ya zo yana ɓata wannan ibadar da aikata abubuwa da faɗan abubuwa wanda Allah ya haramta. Allah ya haramta ƙarya ko ba a cikin azumi ba, ya zo ya zama ƙarya ita ce maganganun shi a cikin azumi. Allah ya haramta ƙazafi da zage-zage da cin mutunci ko ba a azumi ba, amma kuma ya zo ya aikata a cikin azumi. Bayan gashi Allah ya halatta abinci da abin sha a koyaushe a wajen azumi, kuma ka yadda a azumi ne aka haramta ma, kuma ka yadda ka aikata, amma kuma a cikin azumin ka zo kana aikata abin da aka haramta ma a sauran lokuta. Haka wannan yana buƙatuwa zuwa ga bawa ya tsaya ya kiyaye azumin shi domin ya zama ya yi ciki azumi karɓaɓɓe, azumi yardajje a wurin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar. Da haka yanzu bayan wannan tunatarwa ta biyu, ana nuna min cewa lokaci ya zo rabi. Don haka insha Allah ta'ala bayan mun dawo hutun rabin lokaci za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.